Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Rasha da kuma jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka ƙulla yarjejeniya da kuma alaƙa mai ƙarfi, wanda tun bayan juyin mulki ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke kira da kuma al'ummar Nijar ɗin akan Rasha ta shigo lamarin ƙasar. Sai kuma kwatsam kwanan nan Rasha ta amsa kira yayin da ta hurɗa ta ƙulla alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Rasha. Haka kuma zalika Rashan ta bayyana wasu abubuwa muhimmai wanda tun a baya dai ya sa bata haɗe ba. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya kira Janar Abdurrahman Tchiani akan a saki Muhammadu Bazoum da kuma ba su dama domin ci gaba da gudanar da al'amura a jamhuriyar Nijar. Za ku ji da Abdurrahman Tchiani ya ce cewa duk irin kullakullan da ƙasar ta Faransa ke kulla jamhuriyar Nijar suna sane, kuma kazalika su ci gaba da kullakullan su, suna tare da Allah, kuma ba za su taɓa samun nasara akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Haka zalika dai kuma za dai ku da Faransa take ci gaba da ƙara kulla-kulla domin ganin kada ƙasar Burkina Faso da kuma Mali gami da Nijar su samu damar buga sabon kuɗi su daina amfani da kuɗin sefa a yankin su, wanda dai dabannin al'umma a wannan yankin suna burin su gani an daina amfani da kuɗin sefa kuma da dakatar da hulɗa da Faransa tare ita karan kanta Amerika da ci gaba da hulɗa da ƙasar ta Rasha. Da dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji dalilan da ya sa ƙasar Rasha tun a baya bata amince da jamhuriyar Nijar ba sai yanzu, da kuma irin ƙullaƙullan da Faransa ke ci gaba da ƙullawa ƙasar ta Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso, musamman ma dai a gurin aiwatar da sabon samfurin kuɗin nasu da kuma dakatar da amfani da kuɗin sefa. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahoton da muka samu nasarar haɗa muku shi a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Ga dai cikakkun rahotannin.
To wannan za a ce ba abin mamaki ba ne ƙwarai da gaske. Kasan tun a wancan lokacin yanayin yadda mutane suka yi ta, kamar yadda ka faɗa, daga tutar Rasha da kuma kiraye-kiraye ga ƙasar Rasha da ta zo ta kawo musu ɗauki. Duk da a wancan lokacin hukumomin jamhuriyar Nijar sun fito sun nuna cewa ba alaƙa gare su da Rasha ba, ko kuma ƙungiyar tsaro ta Rasha kamfanin Wagner. Amma kuma hakan ya nuna biyo bayan irin kalamai da aka yi ta ji daga ɓangaren ƙasar Rashan wanda ya saba da irin su uwar gijiyar Nijar ta da, wato Faransa kenan da kuma tarayyar Turai da sauransu. Saboda haka ba lalle ba ne ya zamanto a ce a wancan lokacin hakan ne, amma kuma shigowar sun a yanzu za a iya cewa alaƙa ta fara yin nisa.
A ziyarar da suka kai Mali sun kulle yarjejeniyar samar da tashar makamashin nukiliya. Sannan a Burkina Faso sun cimma matsayar samar da tashar sarrafa zinari. Wani fanni kake ganin Nijar za ta kulle yarjejeniya da ƙasar Rasha?
Babban abin da Nijar take da shi shine karfen uranium da kuma ɓangaren man fetur. Waɗannan su ne arzikin da Nijar ta fi da shi, sai kuma yanzu a can arewacin Nijar da ake samun ita kanta ma'adina, wato ta zinari, wanda kusan a yanzu shine abin da aka fi yayi a can arewacin Nijar, zinariya da aka samu. Gwamnatin mulkin soja na farko za ta yi ƙoƙarin ta ga cewa idan ta samu kyakkyawar alaƙa da Rasha, za ta so ta ga cewa ta samar da wata kyakkyawar dangantaka ta inda za ta ƙaru da kuma ita kanta Rashan za ta ƙaru, wato a dawo daga rakiyar Faransa na ɗaya kenan. Na biyu, ɓangaren man fetur da Nijar take da shi, ƙawar Rasha ce take iko da kusan za a iya cewa wanne yarjejeniyar saboda ƙasar China kenan. Saboda haka bana tunanin jamhuriyar Nijar za ta so a ce ta karɓe wannan abin daga ɓangaren ƙasar ta China da kuma bawa ƙasar Rasha. Sai kuma abu na uku, zinariya, wanda a yanzu zinariyar da ke Nijar ba kowa ba ne yake iko da shi. Mutane ne na gari, na daji, kamfanonuwa da ƙasashe daban-daban suke iya zuwa su hakita, wanda Allah ya ba rabo za a yi ɗauka. Saboda haka a nan ake samun ayyuka na rashin tsaro da ayyuka da dama. Gwamnatin mulkin farar hula tun da Muhammadu Isu har Bazoum Babu wanda ya wani kyakkyawan yunkuri ya ga cewa ya kawo wannan zinariyar da aka samu a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin cikakken ikon gwamnati.
Mu karkare da wannan tambaya, shin Amurka za ta yarda Rasha ta zo ganin tasirin ko kuma tsamin dangantaka tsakanin ita Rashar da kuma ƙasar Amurka?
Wato ita Amurka tunda aka faro irin waɗannan abubuwan tana raba kafa ne ƙwarai da gaske. Ƙasar Faransa ita tafi shiga gaba, kasancewar kusan abin da kuma juyin mulki da kuma nuna dawowa daga rakiya akan ƙasar Faransa yake. To amma ita Amurka, duk da alaƙarta da Rasha ana gani a duniya wata mai tsami ce, to amma takan yi taka tsantsan wurin nuna goyon bayan Faransa ko kuma nuna adawa ga Rasha a irin waɗannan ƙasashen. Shi yasa take yin taka tsantsan ta fuskar diflomasiya da kuma alaƙar da suke ganin cewa ba za ta cutar da 'yan ƙasa ba.
Ambasada Ismail Ahmad kenan, mai sharhi kan al'amuran da suka shafi yankin Sahel da diplomasiya.
Tawagar manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Rasha ta iso ne da yammacin Lahadin jiya a birnin Yamai a ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Rasha, Janar Evkurov Yunus Bek. A hukumance dai ba a sanar da makasudin zuwan wannan tawaga ba a Nijar. Illa dai kawai an bayyana cewa za ta yi taro ne da hukumomin tsaro a ƙasar. Tun dai bayan jin mulkin da aka yi da kuma matakin korar sojojin Faransa a Nijar, ke da akwai saɓani tsakanin 'yan Nijar masu goyon bayan ƙarfafa hulɗar Nijar da ƙasar Rasha da kuma masu adawa da hakan. Kuma Malam Siraji Isa, shugaban ƙungiyar farar hula ta Mojen, ɗaya daga cikin masu adawa da mu'amala da Rasha, ya nuna rashin jin daɗinsa da zuwan wannan tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar ta Rasha a Nijar.
To hakika abin da ya sa ba mu son ma'amala da Rasha shine babu ƙasa a duniya wadda Rasha ta kama ma ta futa fatara da tattalin arzikinta ya farfaɗa. A'a, kenan wannan abu wani babban koma baya ne a ce ana neman 'yancin kai kuma an ce kuma wa'ancan hukumomi sun sai da ma Faransa da ma wasu ƙasashe ƙasa. To su ko yanzu da suka karɓo ƙasar ga Faransa kuma za su sai da Marasha. To kaga kenan ana nan dai gidan jiya noman Goje saki baba kama tulu.
Sai dai wani abin lura a nan shine a daidai lokacin da tawagar jami'an ƙasar ta Rasha ke shirin zowa a Nijar, sabuwar jakadar ƙasar Amurka wacce ke a ƙasar ta Nijar tun a watan Agustan da ya gabata, ta zabara a karan farko zuwa ganawa da hukumar ƙasar ta Nijar tare da gabatar da takarar kama aikinta. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar, ya fassara rububin da ƙasashen guda biyu na Amurka da Rasha suke yi a kan Nijar da matsayin wata alama ta samun cikakken 'yancin Nijar a yanzu.
Ai yau tun da an kai juyin mulki, mahukuntanmu sun ka ɗauki niyya cewa daga yau ba mu barin wani ya ba mu umarni a cikin tahiyar da harkokin ƙasarmu. Kenan Nijar tana da inci ta kulla amintaka da kowace ƙasa idan abun na sa ta samu ci gaba. Kenan babu abin da ke hana Nijar alaƙa da Rasha ko da dai muna tare da Amerika.
Shiko Farfesa Diko Abdullahi, mai sharhi kan harkokin tsaro da na siyasa a Nijar, fassara lamarin ya yi da wata babbar nasara da ƙasar Rasha ta samu a yankin. Nasarar da amman ya ce na iya barin baya da ƙura, musamman a fannin hulɗar Nijar da ƙasar Amurka a nan gaba.
Wannan ana iya danganta shi da duka irin tsoro wanda ya kama ƙasashen Turai, musamman Faranshi da Amerika. Ba sa son su bar ma Rasha wannan yanki na Sahel, tunda muna tamaha nan zuwa gaba Rasha ma za ta kawo rundunar sojojinta a nan cikin yankin Sahel. Kuma ta zuwa gaba Amerika ma za ta bari Nijar, tunda ba zai yiwuwa ba a ce cikin ƙasa guda a ce sojojin Rasha da sojojin Amerika suna hulɗa, ko kuma mu muna hulɗa da ƙasashen biyu gaba ɗaya. A'a, sai mun zaɓi guda.
Yanzu dai za a iya cewa sannan a hankali manyan ƙasashen duniya waɗanda suka ƙauracewa Nijar a sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 na ci gaba da maido da hulɗar su da ƙasar ta Nijar.
A jiya Litinin ne tawagar ministocin Rasha biyu da suka hada da na tsaro da tattalin arziki suka ziyarci birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, a daidai lokacin da sabuwar jakada Amurka a ƙasar ta gabatar da wasiƙar tura ta aiki jamhuriyar Nijar ɗin ga mahukunta mulkin sojin ƙasar. Tahir Gimba, ɗan siyasa, shugaban jam'iyyar Model Ma'aikata kuma masanin tsaro, ya mana tsokaci kan wannan ziyara.
Ne a gare mu duk 'yan Nijar gaba ɗaya da shigo wannan tawaga ta ƙaramin ministan tsaro da shi da ƙaramin ministan kuɗi na Rasha. Alhali mun gama ƙarhi da wancan ƙasashe biyu, mun yi Alliance des États du Sahel. Kenan Ba mu zama saniyar ware cikin su, kuma za mu ba da abin da ka mahimmancin ta zako ga tawaga ta Rasha don mu samu makamai masu mahimmanci kuma cikakkin makamai waɗanda za su ba mu dama da sa'a mu kare ƙasanmu da duk wani yunkurin wani ya kama na wani hari. Wanda sun ka kama Mali, kun ga nasarar da suke samu, Burkina ba kun ga nasarar da suke samu da suke yan ta'addanci. Ta'addanci na muna son mu samu cikin yan wata 2, 3, 4, 6, sabon shekara mai kama an da lahiya mu samu a kare ta'addanci yankin Sahel don sai da makamai masu asali wanda sun ka kere na ƙyan ta'adda. Da fatan kuma nan duk mutanen ECOWAS su gane su shaida duniya duka Amurka ta amince da mulkin da an kai da mulkin soja da a gare mu.
Wani masanin harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, Tahir Gimba kenan. To sai dai bayan waccan ziyara, gwamnatin sojin ta Nijar ta sanar da kawo ƙarshen alaƙar tsaro da ke tsakaninta da wasu ƙasashen nahiyar Turai a wani yunkuri na ci gaba da barranta kanta da alaƙar da ƙasashen yammaci bayan komawa ƙarƙashin mulkin soji. Yarjejeniyar ta CSDP wadda Nijar da EU suka kulla a shekarar 2012 ta samar da haɗaka tsakanin ɓangarorin biyu wajen tabbatar da tsaro a Nijar.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Kun dai ji irin dalilan da ya sa Rasha ta aminta da jamhuriyar Nijar, kuma da ake sa ran za ta ci gaba da haƙar ma'adanai ta fannin uranium wurin ƙara nuna Faransa cewa tabbas fa yanzu an fi ƙarfinta a jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka yi watsi da ita a Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai har yanzu dai lamarin jamhuriyar Nijar yana ci gaba da ciwo ƙasar ta Faransa tuwa ƙwarya, domin yanzu dai burin Faransa shine a ba su dama a sako Muhammadu Bazoum. Sai dai su kuma jamhuriyar Nijar din gani suke sake Bazoum fa shine abu mafi kuskure wanda sojojin Abdurrahman Tchiani za su aikata a rayuwarsu. Sakamakon har yanzu dai Muhammadu Bazoum, in ba ku manta ba, ya iya sanya hannu a takardar murabus. Shin masu sauraro, kuna son Abdurrahman Tchiani da ya amsa ya saki Muhammadu Bazoum, ko kuma a kun fi son a ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum a inda ake tsare da shi ne? Da Emmanuel Macron ya bayyana akan cewa shi yanzu so suke a zuwa zauna a teburin sulhu, musamman ma gurin ganin hanyoyin da za a bi domin sako Muhammadu Bazoum. Haka zalika da ita kuma ƙungiyar ECOWAS ita ma ta yanzu tana ci gaba ne da gallazawa al'ummar jamhuriyar Nijar din wurin kin janye takunkuman da ta kakkaba musu tun bayan juyin mulkin da aka yi da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da sojoji suka samu nasarar haɓarar da shi. Tabbas dai lamarin jamhuriyar Nijar dai kusan kwana biyun nan dai zamu ce masha Allah, domin ƙasashe da dama dai suna ƙara sha'awar ƙulla yarjejeniya da kuma alaƙa da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kama dai daga sauran ƙasashen duniya. Duk da dai yanzu Algeria an fara tunanin cewa ta juya baya wa ta juya jamhuriyar Nijar din baya tun a wancan lokacin da ta buƙaci ta sasanta Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke kula da ƙungiyar. Sai dai kuma 'yan Najeriya da dama sun tar da Allah wadai da kin janye takunkuman da har yanzu dai ba a yi wa jamhuriyar Nijar din ba, da kuma buɗe iyakar ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar, game da mai da musu wutar lantarkin sun da aka datse tun bayan haɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi.